Waɗannan motocin bas-bas na kwasar 'yan gudun hijira ne daga birnin Berlin zuwa Ukraine. Yayin da ƙasar Rasha ta mayar da hankalinta a yankin gabashin ƙasar, jama'a da dama ne ke ƙoƙarin komawa gida. Wannan matar tana tare da 'ya'yanta biyu waɗanda za su je birnin Kiev.
Ina kewar gida, ina kewar gidanmu, ina so in koma.
Хочеш дуже сильно додому, до
Muna kewar abokai, kewar dangi da mutanen da bamu gani ba sama da watanni 3 yanzu, kuma yana da wuya a kasance akan hanya a kowane lokaci. Wasu daga cikinsu ko ta intanet ba ma haɗuwa, don haka kawai ina son ganin su.
Sai dai mahaifiyarsu Svetlana tana damuwa game da tafiyar sosai.
Влада хоче додому.
Vlada na son komawa gida, ba zan iya tura ta zuwa Kiev ni kuma in zauna a nan ni kaɗai ba. Nan ya fi tabbas domin ba mu san abin da Rasha za ta yi a nan gaba ba.
Що Росія невідомо, як вона себе поведе.
Sama da 'yan gudun hijira 800,000 ne suka iso Jamus tun lokacin da Rasha ta kai wa Ukraine hari. To amma yanzu an fara samun sauƙin jama'ar waɗanda ba su zauwa sosai.
Mijina soja ne, yana asibiti a yanzu, kuma ba shi da kowa sai mu.
Никого кроме нас у него нет.
За домом своим.
Ina kewar gidana, motata, lambuna, kuma ina kewan Ukraine da yawa.
За Украиной скучаю. Очень скучаю за Украиной.
Ina son ganin dangina da ma Ukraine baki ɗaya, amma zan dawo domin na fito daga Mykolaiv, kuma yanzu a nan ake gwabza yaƙin. Don haka zan je can na ɗan gajeren lokaci.
Ƙwararru dai na ganin ƙaurar biyu yayin da wasu ke komawa wasu na ficewa.
Muna tuƙi kowace rana daga Turai zuwa Ukraine kuma motocin duk suna cika.
Ƙarshe dai bas ɗin Svetlana da Vlada ya iso. Babbar 'yar da ta yi masa rakiya ita za ta tsaya a Berlin kuma ta yi ban kwana da su har sai sun dawo.